Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ku sai datar layin MTN da kuma Airtel Bonanza da suke bayarwa a cikin wannan sabuwar shekara mai albarka. Abin da za mu yi yanzu, za mu nuna muku yadda za ku sai wannan datar da kuma yadda za ku yi checking balance idan datar ta ƙare. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna like idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokan arziki na garuruwa daban-daban su amfana. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi, za ka shiga wajen contacts ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka jira ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo kana, sai ka danna wannan alama. Bayan ka danna ta, to yanzu za mu fara nuna muku na layin MTN. Sai ka zo ka sa *121*, sai ka sa 3, sai ka sa hash, sai ka tura layin MTN ɗinka kamar haka. Bayan ka tura, sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ka wannan alamar. To a wata wayar za ku ga ya sa mana 200, ya sa mana 100, ya sa mana 50, ya sa mana 300. To a nan mu kun ga kawai 2000 ya sa mana, 9 gig ya sa mana 1200, 4 gig ya sa mana 300, kuma 115 gig. To yanzu a nan idan za ka sai ta 300, kun ganta nan, sati ɗaya ne. Sai ka danna lamba 3 kamar haka, sai ka danna lamba 3 ka tura. Bayan ka tura, kun ga anan mu mun dan daɗe, shi yasa ya sa mana "connection problem or invalid IM code". Yanzu za mu ƙara nuna muku. Sai ka sa *121*, sai ka sa 3 hash, sai ka tura zuwa line MTN ɗinka. Bayan ka tura, to kun ga mu yanzu misali na ƙaramin kuɗi dai a nan shine 300. To na 300 za mu siya, sai ka danna lamba 3 ka tura. Bayan ka tura, gashi nan ya kawo ma tsare-tsaren. Kawai sai ka zo ka danna sati ɗaya za ta yi, enjoy 15 gig data for as long, waye da dai sauransu. Gashi nan 300 only data invalid for 7 day active. Sai ka danna lamba 1. Bayan ka danna lamba 1, sai ka tura. Kana turawa, a nan zai nuna ma "Congratulations, you are successful data", waye da sauransu. To mu a nan kun ga ya nuna mana cewar ba mu da kuɗi a cikin layin mu kenan, shi yasa sai dai ko mu yi aro mu siya, shi yasa ba ya nuna mana wancan ba. To sai kuma datar layin MTN din dai again, idan zaka sayi wannan ita kuma, ka danna *131*, sai ka sa 25 hash, sai ka tura zuwa layin MTN ɗinka. Bayan ka tura, to kun ga anan ya sa mana "You will be charging 50 naira for the 14 or 200 MB data bundle valid for 14 days for success". Kawai sai ka danna lamba 1 kamar haka, sai ka tura. Bayan ka tura, kun ga anan ya ƙara sa mana connection problem saboda dan dadewar da muka yi. Yanzu za mu ƙara koma mu ƙara gwadawa. To zai nuna ma hakan, sai ka ƙara sawa *131*, sai ka sa 25 hash, sai ka tura zuwa line MTN ɗinka. Bayan ka tura, sai ka zo ka danna 1 for success kenan. To a nan kun ga ba mu da kuɗi ne, shi yasa ba zai nuna mana ba mu ma kamar da yadda ya nuna muku, ya nuna mana a nan. To in kana da kuɗi, kai kawai direct zai siya. To idan kuma kana so kai checking balance na wannan datocin da zaka siya ƙwaya biyu, sai ka sa *131 kamar haka, *131*, sai ka sa 4 hash, sai ka tura. Kana turawa, idan kana da data a cikin layin naka, kun ga mu anan ya sa mana "Dear customer, you don't have any active data bundle. Please dear to buy another data bundle 131 star 1 hash". To idan zaka siya kenan, sai ka je ka sai ta data plan. To kun gani, wannan shine yanda ake siyan data layin MTN. To amma wannan na farkon da muka nuna muku mai 121, a wata wayan na gaya muku wani layin za su iya bashi 1 gig 200, za su iya bashi 500 gig, 50, 500 gig, a 500 kai MB a naira 50, za su iya bashi kuma 60 Gig, 600 gig a 100, za kuma su iya bashi 150 gig a 300. To gashi nan dai kun ga tsare-tsaren. Sai kuma layin Airtel, idan za ka sai layin datar layin Airtel, sai ka sa *141*, sai ka sa 241, sai ka sa hash. Kun ga kamar haka kawai, sai ka tura zuwa layin Airtel ɗinka. To nan take zai kai ka inda za ka sai wannan datar idan ya gama loading. Gashi nan, saboda ƙarancin network ne har yanzu yana running. To bari mu ƙara gwadawa. Yau wato kun ga ya watso mana ma kai tsaye. To kun ga anan ya ce mana za mu iya siyan datar ₦100 ƙwaya 500, za ta yi mana kwana 7. Za kuma mu iya siyan datar ₦200 1 gig, ita ma za ta mana kwana 7. Za mu iya siyan datar 300 115 gig kamar yadda muka sai ta layin MTN. To shi ma Airtel kun ga sun bamu shi ma sati ɗaya. Sai kuma ta 1000 5 gig shine za ta mana kwana 14. Gashi nan kun ga tsare-tsaren. To duk wanda kake so ka siya sai ka siya. Yanzu bari mu nuna muku kamar lamba 1 ɗin nan, sai ka danna 1, sai ka tura. To bayan ka tura, kun ga anan ya sa mana za mu iya siyan data 500 a ₦100, za ta mana kwana 7. Idan kana so, idan ka sai datar kuma a ƙara ma renew ɗinta idan ka sa kuɗi, sai ka danna lamba 1. Idan baka so, sai ka danna lamba 2, stop my data, sai ka danna ka tura. Bayan ka tura musu, in yi running, kun ga anan, to da mun siya zai sa mana data successful, amma yanzu kun ga ya sa sai dai mu aro kuɗi mu siya saboda ba mu da kuɗi a cikin layin namu. To wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan akwai abin da ba ku gane ba, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi hanzari ku je wajen comment ku tambaye mu, mu kuma insha Allahu za mu ba ku amsa da zarar mun duba, ba sai mun bata muku lokaci ba. Insha Allahu za mu ba ku amsa ku kai tsaye. Mun gode.